عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun ba da tarihin Al'imam Abu Hanifa, wanda shi ne ɗaya daga cikin manyan malamai na mazhabobi guda huɗu, wanda kuma za mu ɗora a kan na biyu shi ne Al'imamu Malik. Al'imamu Malik, Al'imamu Zahabi ya yi masa take a cikin littafinsa Siyaru a Alamun Nubala, inda ya ce Imamu Daril Hijirati, Hujjatul Umma, Sheikhul Islam Abu Abdullah. Ya ce Al'imamu Malik shi ne wato babban limami ko babban malami a Madina a lokacinsa, kuma hujja ne shi a cikin al'umman Annabi sallallahu Alaihi wasallama, kuma dattijon arziki, gwarzo a cikin musulunci, ana masa alkunya da Abu Abdullah. Al'imam Malik sunansa Malik, sunan mahaifinsa Anas, sunan kakansa Amir bin Amr bin al-Harith, sunan mahaifiyar Imamu Malik Ghaliya bintu Sharik al-Azdiya. An haifi Imam Malik a shekara ta 93 bayan hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ya shekara ta 712 miladiya, a shekarar da Anas bin Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasu, kamar yadda al'imamu Zahabi ya faɗa. Ya taso cikin gata da kwalliya da ado da ilimi, ya fara neman ilimi da wuri tun yana ɗan ƙanƙani. Mahaifiyarsa Ghaliya bintu Sharik al-Azdiya take yi masa kwalliya ta tura shi makaranta ya dinga zuwa yana neman ilimi. Har tana cewa in ka je wajen malamai ka fara koran halayensu masu kyau kafin ka fara koyon karatunsu. Saboda haka ya tashi cikin wannan kulawa ta mahaifiyarsa, tana yawan tura shi makaranta wajen manyan malamai. Kuma ya fara neman ilimi bayan rasuwar Alkasim da kuma Salim, waɗanda dukkaninsu ɗaya ‘ya'ya ne ko abokan ‘ya'ya ne na Abdullahi bin Umar. Ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami, ya yi karatu a hannun manyan malamai irin su Malam Nafi'u, irin su Sa'idul Maqburi, irin su Amiru bin Abdullahi bin Zubair, irin su Ibnul Munkadiri, irin su Al'imamu Zuhuri, irin su Abdullahi bin Dinar, irin su Malam Rabi'a. Waɗannan duka suna cikin manya-manya daga cikin wato malaman Imam Malik wanda ya karatu a gurinsu. Wanda Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Siyaru a Alamun Nubala cewa Al'imam Malik ya yi karatu a wajen manyan malamai har guda 97 ya kawo cikin manyan malamansa, waɗanda ya ruwaito hadisi 136 daga gare su a cikin Muwaɗɗa Malikin. Hadisai shida bai faɗi sunayen malaman da ya ruwaito daga gare su ba, an kuma yi saɓani a cikin hadisi 71 a cikin waɗannan ruwayoyi da ya a cikin Muwaɗɗa. Adadin Muwaɗɗa da ke hannun mutane, wanda shine babban littafi da Al'imam Malik ya rubuta, akwai ruwaya ta kai guda 30, amma wacce ta fi shahara take yawo a hannun mutane akwai Muwaɗɗa Yahaya bin Yahaya al-Laithi al-Magharibi, wanda ita ce a hannunmu al-Andalusi. Sannan akwai Muwaɗɗa ta Ibnu Bukair, akwai Muwaɗɗa ta Ibnu Mus'ab, akwai Muwaɗɗa ta Ibnu Wahabin, akwai Muwaɗɗa ta al-Imam Muhammad bin Hassan, akwai Muwaɗɗa ta al-Imam al-Qa'nabi. Akwai bambance-bambance da ƙare-ƙare da rage-rage tsakanin waɗannan muwaɗɗoɗi da aka rawaito daga al'imam Malik.
Malam Abubakar Al'abuhuri ya ce gaba ɗaya hadisan da suke cikin Muwaɗɗa 1,720, wanda ya haɗa da maganganun sahabbai da tabi'ai. Hadisai waɗanda ya kasu da isnadinsu ha'i zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisai ne guda 600. Sannan hadisin da isnadinsu ya tsinke, wanda ake kiransa mursal, ya kawo 222. Sannan hadisai mauƙufai waɗanda suka tsaya a kan sahabbai ba su kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ruwaito 613. Sannan hadisai ko maganganun da suka tsaya a kan tabi'ai ba su kai ga sahabbai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ruwaito 285. Amma a Muwaɗɗa ta Muhammad bin Hassan Ashaibani akwai hadisai 1,180, daga Imam Malik ya ruwaito 1,005, daga Abu Hanifa ya ruwaito guda 13, daga Abu Yusuf ya ruwaito guda huɗu da kuma sauransu. Malam Waƙidi ya ce, mahaifiyar Imam Malik ta ɗauki cikinsa har tsawon shekara 3 a cikinta ko shekara 2 kafin a haife shi. Bayan an haife shi kuma ya zama mai ilimi tun yana shekara 17, ya zama babban malami, ya fara ba da fatawa tun yana ɗan shekara 21 a duniya. Al'imam manyan malamai sun yi magana a kan falala da daraja da matsayin Imam Malik. Al'imam Malik mutum ne dogo mai jiki, yana da faffaɗan kai da gemu mai yawa, yana da sanƙo a kansa, yana yawan sa fararen kaya, yana yin rawani ya saki jelarsa a gaba, yana yawan sa turare, da haka kullum ka gan shi cikin tsafta da kwalliya da kuma ƙamshi. Alharisu bin Miskin yana cewa, laula anni adaraktu Malikan wallaitha la dalaltu. Yana cewa lalle da ba dan na gamu da Imamu Malik na yi karatu a gurinsa ba da kuma al'imamu Laisu, lalle da na ɓata. Hakanan Yahaya Alƙattani yana cewa mafil qaumi asahhu hadisan min Malikin. Yace babu wanda ya ruwaito hadisin da ya fi inganci kamar ruwayar da aka ruwaito daga al'imam Malik. Yace kana imaman fil hadith. Imam Malik ya zama babban mutum ne, shugaba ne, jagora ne a cikin ilimin hadisi. Haka yana cewa Malikun mu'allimi wa anhu akhastul ilma. Al-Imamu Shafi'i yana cewa Imamu Malik shine babban malami na, kai karatu na ma kusan mafi yawa na yoshi ne a wajen al-Imam Malik. Da haka yana daga cikin wato falalar Imam Malik a ce al-Imamu Shafi'i yana cikin manyan almajiransa. Ibnu Mahdi yana cewa a immatun nasu fi zamanihim arba'atun. Mutum huɗu su ne kowa ya zamo jagaba a zamaninsa. Na farko al'imamu Thauri, na biyu al'imam Malik, na uku al'imam Auza'i, sannan na huɗu al'imam Hammadu bin Zaidin. Ya ce waɗannan manyan malamai guda huɗu kowa sai da ya zama shine jagoran ilimi da karatu a zamaninsa. Amma yake cewa a cikin duka huɗun nan, ma ra'aitu ahadan a aqala min Malik, ban ga mafi hankali mafi ilimi a cikinsu ba kamar al'imam Malik. Malam Abu Asim yana cewa ma ra'aitu muhaddisan ahsana wajahan min Malik. Ban taɓa ganin malamin da yake karantar da hadisi mai kyawun fuska, mai nutsuwa, mai kwalliya ba kamar Imam Malik. Don haka ne lokacin da al'imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa, sai sarkin zamanin Khalifa Mansur al-Abbasi ya zo ya sami Imam Malik, ya ga irin ilimin da al'imam Malik ya tara a cikin Muwaɗɗa. Sai ce, kai, wannan littafi naka ya fi ƙarfin a bashi haka kawai. Don haka zan yi umarni daula a rubuta wannan littafi naka, a kwafi-kwafi, a aika jiha-jiha, ƙasa-ƙasa, a ce musu su dinga aiki da abin da ke cikin Muwaɗɗa, duk sauran littattafai a ajiye su. Sai al'imam Malik ya ce masa, kada ka aikata haka ya kai khalifa. Hakika Muwaɗɗa ta tattaro ilimi mai yawa, amma sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi da ilimi da yawa a lokacin da suka yi hijira suka bar Madina. Don haka a bar Muwaɗɗa ta zamo ɗaya daga cikin littafi da ya tattaro ilimi, amma ka a hana mutane aiki da sauran littattafai. Allahu Akbar, kun ga tsoron Allah da tawalu'u da ƙanƙan da kai irin na al'imam Malik. Inda irin yanzu ne wani ya rubuta littafi aka ce za a mai da shi irin wannan, shi murna ma zai watakila ya bada goyon baya. Amma al'imam Malik ya san abin da zai faru na rikici a bayansa in aka yi haka, don haka ya hana. Sannan al'imam ɗin ya ce masa, to ka taso ka dawo babban birni inda gwamnati take mulki a Bagadada. Ya ce, a'a, ba na son na bar Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ina jin daɗin makotaka da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sallah da nake a cikin masallacinsa. Saboda haka da ya ba al'imam Malik kuɗi, sai ce, ko kuma dan ka bani kyauta ne kake so ka matsa min? In har dan ka bani kyauta ne, to bari in dawo ma da kyautarka.
Sai ce, a'a, ban maka kyauta don na matsa maka ba. To shine suka rabu a haka. Akwai wani gwamna da aka yi wanda ake kiransa Ja'faru bin Suleiman, wanda shi kuma lokacin da ya zo gwamna a Madina sai ya ga al'imam Malik Allah ya ba shi ɗaukaka da farin jini, mutane suna girmama shi, suna kimanta shi, suna darajta shi saboda ilimin da yake da shi da kuma yadda yake da tarbiyya da kuma girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa. To sai wani abu ya faru, wata fatawa da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, yana yin fatawa akan cewa duk mutumin da aka tilasta shi ya saki matarsa, wannan sakin bai yi ba. To sai al'imam Malik ya ci gaba da ba da fatawan nan ta Abdullahi ɗan Abbas. To sai mutane suka dinga amfani da wannan fatawa suna juya ta, suna cewa duk mutumin da aka yi masa tilas ya yi wa wani shugaba mubaya'a, to shi ma mubaya'a ba ta yi ba, ƙiyasi akan cewa wanda aka yi masa tilas ya yi saki bai yi ba. To sai wannan gwamnati suka ga akwai barazana idan al'imam Malik ya ci gaba da ba da wannan fatawa akan saki wanda mutane suke juya ta akan bai'a. Sai aka kira al'imam Malik aka ce kada ya ƙara yin fatawa akan wannan. Sai ce wannan harka ce ta ilimi, ni ko ban yi fatawa don na zuga mutane su yi muku tawaye ba, wannan fatawa ce ta ilimi. Amma duk da haka wannan gwamna ya ce idan har al'imam Malik ya ci gaba da wannan fatawa zai masa wulaƙanci. Al'imam Malik ya ci gaba da wannan fatawa, a ƙarshe wannan mutum wato Ja'far bin Suleiman ya je ya tura wani mutum cewa ya je ya tambayi al'imam Malik wannan fatawa, in har ya ci gaba da wannan fatawa a ɗauko shi a kawo shi tsakiyar kasuwa a yi masa bulala 100. Da haka al'imam Malik ya ci gaba da bada wannan fatawa ta laysa ala mustakrahin at-talaq, wato saki bai yi ba ga wanda aka yi masa tilas ya saki, sai su ko mutane suke juyawa babu bai'a akan wanda aka yi masa tilas ya yi bai'a, wato kiyasi akan wannan fatawa ta al'imam Malik. To shine aka kawo shi kasuwa aka yi masa bulala 100. Almajiransa suna kallo za su tada fitina, ya ce a ku ƙyale su, babu komai, harka ce ta ilimi kuma Allah kan iya jarabtar malami da abubuwa daban-daban. Ya ci gaba da yin haƙuri har almajiransa suke cewa me yasa ba za ka yi musu mummunan addu'a ba, sun ci zalinka. Al'imam Malik ya ce ai lokacin da suke mun bulala in suka yi ɗaya kafin su yi ta biyu na yafe ta farkon, na yafe ta biyun, haka na dinga yi, dan ba na son na tsaya da su a gaban Allah mu yi shari'a. Su je kawai abin da ya suka ɗauka wa kansu ya ishe su, ba sai mun yi shari'a da su a gaban Allah ba. Wani yana a cikin Tartibul Madarik na al-Imam Al-Qadi Iyad da kuma Siyar A'lamun Nubala na al-Imam Zahabi. Da haka al-Imam Malik yana cewa al-ilmu yaduru ala thalathatin. Al-Imam Shafi'i yana cewa ilimi yana kewayawa akan mutum uku: Malikin wallaisi wa ibn Uyayna, da al-Imam Malik da al-Imam Lais da kuma al-Imam Ibn Uyayna. Ya ce to duk karatu yana kewayawa akan waɗannan malaman guda uku. Sannan Malam Auza'i yana cewa alimul ulama, wato malamin malamai, wa muftil haramaini, mai yin fatawa a Makka da Madina, al-Imam Malik, shine al-Imam Malik. Maliku min hujjajillah, ya ce Maliku yana daga cikin hujjojin Allah ala khalqihi akan halittarsa, kamar yadda Malam Ibnu Ma'in yake faɗa game da al-Imam Malik. Haka nan Malam Baqiya yana faɗa game da al-Imam Malik yana cewa ma baqiya ala wajhil ardi a'lamu bi sunnatin madiyatin minka ya Malik. Yana cewa Imam Malik babu wani mutum da ya saura a ban ƙasa wanda ya fi ka sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta gabata. Haka al-Imam Ahmad yana cewa game da Imam Malik, huwa imamun fil hadisi wa fil fiqhi. Shi al-Imam Malik ba malamin hadisi ne kawai ba, ba malamin fiqhu ne kawai ba. A'a, yana cikin malaman da suka haɗa dukkan ɓangarorin ilimi. Ƙwararre ne a Alƙur'ani da tafsiri, ƙwararre ne a hadisi, sannan ƙwararre ne a ilimin fiqhu. Malam Asadu bin Furat yana cewa iza aratta Allah wa daral akhirata fa alayka bi Malikin. In dai kana nufin Allah, kana nufin gidan lahira, ya ce to ka lazumci al-Imam Malik. Haka nan Malam Qattan yana cewa huwa imamun yuqtada bihi. Shi al-Imam Malik babban malami ne, shugaba wanda ake yin koyi da shi. Haka nan Malam Buhululu bin Rashid yana cewa ma ra'aitu an za a bi ayatin min Malik. Ban taɓa ganin mutumin da yake ciro aya a cikin Alƙur'ani kai tsaye ma'a ma'arifatihi bis sahihi was saqim, tare da ƙwarewar wajen sanin ingantattun hadisai da waɗanda ba su iganta ba, kamar al-Imam Malik. Haka na Abu Mus'ab ya ji Malik yana cewa ma abtaitu hatta shahida li saba'una anni ahlul lizalika. Yace wallahi ban zauna ina ba da fatawa ba sai da aka samu malamai ƙwararru gogaggu guda 70 sun ba da shaida akan cewa na cancanci in zauna in bayar da fatawa.
Wata rana wani alƙali ya zo ya ce wa Al'imam Malik, "Karantar da ni hadisi daga tsaye." Sai Al'imam Malik ya ce, "Yanzu kana alƙali da kake wa mutane tarbiyya, baka san girman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi tambaya a tsaye, to sai na yi maka bulala." To shine Al'imam Malik ya sa aka yi ma bulala 20, ya ce to kowace bulala kuma za a baka hadisi ɗaya a kanta. To shine alƙalin yake cewa ina ma za a ƙara min yawan bulalan nan domin a ƙara min yawan hadisai, domin waccan bulala da aka yi min ta tarbiyya ce da rashin ladabi da ban yi ba na girmama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam Al-Qadi Iya ya rawaito cewa wata rana Al-Imam Malik yana ba da karatu, ya ɗauko wani dogon hadisi, sai kunama ta shiga cikin buzunsa, ta je ta fara cizonsa. Wannan kunama ta harbe shi, aka ga yana ta gumi, ya ƙi ya tsaya saboda yana tsakiyar karatun hadisi abin ya faru, kuma baya so ya yanke karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an kai ƙarshe. Aka ga yana ta gumi, da aka duba sai aka ga kunama ce ta harbe shi, aka jawo kunama aka kashe. Aka ce, "Al'imam, kunama ce ta harbe ka." Ya ce, "Eh, lalle na ji harbinta kuma na ji zafi, amma na ƙi na tsaya ne saboda girmama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata a yanke karatu ba a kai ƙarshe ba." Jama'a, kun ci fa yadda malamai suke. Hakanan Alƙadi Iya ya rawaito cewa Al'imam Malik wataran baya tafiya da takalmi a cikin Madina, gashi kuma ana tsananin rana. Sai aka tambaye shi, "Me yasa baka sa takalmi gashi ana rana?" Sai ce, "Ina jin kunya ne Allah ya ganni ina taka ƙasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance a cikinta alhali ina sanye da takalmi." Haka na Abu Mus'ab ya ce, kana Malikun la yuhaddisu illa wa huwa ala taharatin ijlalan lil hadisi. Yace al-Imam Malik baya karantar da mutane hadisi sai yayi tsarki saboda girmama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka yana da wata baiwa, in aka zo tambaya sai ya turo ta ya ce, "Tambayi masu tambayan nan me ya kawo su." Idan sun ce hadisi suka zo tambaya, to Al'imam Malik ba zai fito ba sai ya yi wanka, ya sa sababbin kaya, ya fesa turare, sannan an ɗauko ta ƙatuwar dadduma mai kyau an shimfiɗa, sannan zai fito ya zauna ya karantar da mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Haruna Rashid ya zo ya yi shawara da Al'imam Malik akan abubuwa guda uku. Na farko, yana so ya sa a makale Muwaɗɗa Malikin a jikin Ka'aba, sannan ya sanya mutane duka su yi aiki da ita. Sannan yana so ya rushe mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a sake masa gini na zinare da azurfa da jauhari. Sannan yana so ya mayar da Al'imamu Nafi ya zamo shine zai ci gaba da limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Al'imam Malik ya ce masa, "Amma ka sanya Muwaɗɗa ya zamo cewa ita ce za a dinga aiki da ita banda sauran littattafai, hakika sahabbai sun yi saɓani a cikin rassa kuma sun rarrabu a duniya, kowa kuma yana ganin akan kansa ya dace, don haka kakkai haka. Sannan warware mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaka sa a yi kai na zinare," ya ce, "in kai haka baka kyauta ba, ka bar shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, mutane su do su dinga ganin mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake tun a zamanin sa. Sannan in ka gabatar da Imamu Nafi ya zamo shi ne zai dinga wa mutane da limanci," ya ce, "to ka san shi malami ne na ƙira'a, idan ya kuskure ɗaya mutane za su haddace su tafi suna yaɗawa cewa ga abin da wato Al'imamu Nafi yayi." Wannan yana a cikin Siyaru a Alamun Nubala, juz'i na 8, shafi na 98. Ya zo kuma a cikin Tartibul Madarik na Alƙadi Iyad, juz'i na 1, shafi na 214. Haka ya zo a cikin Hilyatul Auliya, juz'i na 6, shafi na 324. Haka nan ake karin magana ana cewa la yufta wa Malikun fil Madina, ba a yin fatawa mutuƙar Al'imam Malik yana nan a Madina. Al'imam Malik ya gina mazhabarsa akan tushe guda 16. Shine wani malami a cikin wani littafinsa Aljawahiru Thaminatu fi Adillati Alimul Madina ya kawo, yake cewa sittin wa asharun in bana alaiha mazhabu Malikin famil ilaiha, kitabun as-sunnatu wal ijma'u thum qiyasun istidlalu istishabu dhum saddu zara'i'in wal istishanu ma bara'atun asliyatun khulfun yaqa qawlu sahabi mursalul maslahati kadhaka aidan amalul Madinati tasdiqu ma'sumin wal istiqra'i wal akhdhu bil akhafi zantihai. Anan ya waƙe waɗannan tushe guda 16 waɗanda Al'imam Malik ya gina mazhabarsa a kai. An ce Al'imam Malik ya zauna shekara 40 yana tara hadisai a cikin Muwaɗɗa. Shi yasa lokacin da Al'imamu Shafi'i ya zo ya karance ta a kwana 40, ya ce, "Yanzu in tara karatuna a shekara 40, ka zo ka haddace shi a kwana 40, ba kai gaggawa kuwa?" Wasu malamai suna saka Muwaɗɗa a jerin littattafai na farko har suna gabatar da shi akan Bukhari da Muslim, saboda shi ne littafi mafi inganci da aka fara wallafawa Kafin ma a wallafa Bukhari da Muslim. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yake cewa a gurinsa isnadin da yafi kowanne inganci shine wanda ya zo daga al-Imam Malik. Malam Ibn Abdul Barri ya ce hadisan da ba su da isnadi cikakke a cikin Muwaɗɗa guda 61, amma duka na binciko isnadin su sai ƙwaya huɗu su ne waɗanda bincike na har yanzu bai kai kansu ba. Hadisi na ɗaya da yake cewa inni la ansa walakin unassa, yana cewa ba na mantawa sai dai a mantar da ni. Hadisi na biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga rayukan al'umman da ta gabaci al'ummansa suna da tsawo, amma kuma al'ummansa ba sa samun tsawon wato shekaru. Don haka ne sai roƙi Allah ta'ala sai saukar da Lailatul Qadari, wanda dare ne ƙwaya ɗaya, amma abin da za a samu a cikinsa wata dubu, wata dubu shekara kuma 80 kenan da uku. Don haka shi yasa aka saukar da Lailatul Qadari. To wannan hadisi shine na biyu wanda al-Imam Ibn Abdul Barr ya ce bai samo isnadinsa ba. Na uku shine hadisin da Mu'az bin Jabal yake cewa ƙarshen abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da shi lokacin da na sa kafata a cikin likafa na doki na, ya ce mun hassin khuluqaka linnasi, ka kyautata ɗabi'o'inka ga mutane. Sana hadisi na huɗu wanda yake cewa iza nasha'atul bahariya summa tasha'amat fatilka ainun gudaika. Idan kaga girgije ta fito sannan kaga ta yi yamma, ta yi hanyar Sham, to wannan wato girgije ne da za ta yi ruwa. To sai dai Ibn Salah ya ce waɗannan hadisan guda huɗu da shi wancan malamin bai samo isnadinsu ba, to shi ya samo isnadinsu. Malam Alhassan bin Rashid yana cewa umana'ullahi ala ilmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke amintattu wajen kula da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum uku ne: al-Imamu Shu'ba da Imamu Malik da kuma Malam Yahya al-Qattan. Sana al-Imam al-Bukhari yana cewa asahul asanid Malikin an Nafin an Ibn Umara. Mafi ingancin isnadi shine wanda aka rawaito daga al-Imam Malik, shi kuma rawaito daga al-Imam Nafi, shi kuma rawaito daga Abdullahi dan Umar. Al-Imam Malik, bayan wancan kauli da aka yi na cewa ya gina mazhabarsa akan abubuwa guda 16, wasu malaman suna dunkule su ce guda 13 ne ko 12, kamar yadda Malam Ƙarrafi ya faɗa. Bayan kasuwar mazhabarsa zuwa kashi biyu, akwai almazhabul shakhsi, akwai almazhabul istilahi. Akwai mazhabarsa ta kan karan kansa, akwai kuma mazhabarsa wanda almajiransa suka faɗaɗa ta wacce ta yi faɗi da yawa. Akwai Alƙur'ani, akwai Alƙur'anu, as-sunnatu, al-ijma'u, al-qiyasu, shar'u man qablana, qaulus sahabi, saddu zari'a, ijma'u ahli al-madina, al-maslahatul mursala, al-urfu, al'ada, al-istishab, al-istihsan. Waɗannan duka an gina mazhabobin Imam Malik akai: aiki da Ƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi da shari'an wanda suka gabace mu da maganganun sahabbai da toshe kafan barna da ijma'in mutanen Madina da ko maslaha da sakakkiya da al'ada da kuma abin da yake sananne a musulunci da kuma abotar asali da kuma kyautatawa. Wanda wannan duk yana a cikin littafin Aljawahiru Samina fi bayani adillati alimul Madina, shafi na 115, da Alfikiru Sami fi Tarihil Fiqh Islami, juz'i na 1, shafi na 385, da Al'imam Malik na Abu Zahara, shafi na 218. Duka waɗannan sun kawo wannan bayani. Haka na Malam Ka'anabi ya ce, na ji su suna cewa shekarun Malik a duniya 89, kuma ya rasu a shekara ta 179 bayan hijira, an haife shi shekara ta 93. Allahu Akbar. Yau rabon al'imam Malik da duniya shekara 1350, amma har yanzu duniya tana amfanuwa da iliminsa da karantarwarsa da fatawoyinsa. Allah ya saka masa da alkhairi mai tarin yawa kuma ya sa shi a cikin Jannatul Firdausi. Littattafan da aka fi shahara ko suka fi girma suka fi shahara a mazhabar al-Imam Malik akwai At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, wanda al-Imam Ibn Abdul Barr ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 463. Sannan sai Al-Istizkar fi sharhi Mazahib al-Amsar, wanda shi ma Ibn Abdul Barr ya wallafa. Sai kuma Al-Qabsu, wanda sharhi ne na Muwatta wanda Ibn al-Arabi ya wallafa. Shi Ibn al-Arabi ya rasu a shekara ta 533. Sai Tanwirul Hawalik, wanda shi ma sharhi ne na Muwaɗɗa wanda al-Imam Suyuti wallafa. Shi al-Imam Suyuti ya rasu a shekara ta 913. Sai Sharhu Zarqani, shi ma al-Maliki, wanda ya rasu a shekara ta 1122. Sai Sharhu Dahalawi, wanda shi ya rasu a shekara ta 1180. Sai Sharhu Sheikh Aliyu Qari Al-Makki, wanda ya rasu a shekara ta 1014. Sai Sharhu Lakanawi, wanda ya rasu a shekara ta 1304. Waɗannan duka manyan malamai ne da suka yi wa Muwaɗɗa Malikin sharhi, banda sababbi da suke ta fitowa yanzu. Akwai Almudawwana, akwai Mukhtasarul Khalil.
Akwai Alkafi fi fiqhil Madina, akwai Ar-Risala, akwai At-Taj wal Iklil li Mukhtasar Khalil, akwai Mawahibul Jalil sharhi Mukhtasar Khalil, akwai Minahul Jalil sharhi Mukhtasar Khalil, akwai Hashiyatud Dasuqi ala Sharhil Kabir, akwai Almudawwanatul Kubra, akwai Irshadu Saliki, akwai Bidayatul Mujtahidi. Waɗannan duka manyan littafai ne da aka wallafa domin nazari akan mazhaban Malik. Saboda haka karatu kenan da amfaninsa da alkhairi ya dawwamar da sunan mutanen da suka wuce sama da shekara 1350. Kun ga ya nuna mana ƙimar ilimi da amfaninsa. Da haka mu tashi mu yi karatu, mu sa 'ya'yanmu su yi karatu. Akwai alkhairi mai yawa a cikin ilimi da karatu da tarbiyya da kuma yi wa addinin Musulunci hidima. Ba abin da za mu ce waɗannan manyan malamai namu na Musulunci face mu musu addu'a yadda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu suka karantar da al'umma, suka ilmantar da su, to Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma sa su a cikin Jannatul Firdausi. Mu kuma Allah ta'ala ya sa mu bi tafarkin su wajen karatu da karantarwa da kuma kyakkyawan tarbiyya da yi wa addinin Musulunci hidima.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Musa Abdu Tudun Wada, ni mai shirya wannan shiri da gabatarwa, Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, a madadin shashin addinin Musulunci na gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
كل لساني أتراه.